Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. So a bidiyon da na zo da shi yau, zan yi muku bayani akan wani application da yake da mahimmanci sosai, wanda ya kamata a ce duk mai amfani da waya Android ma yana da wannan application ɗin. So shi wannan application ɗin, abin da yake yi shine yana baka dama ne ka kunna duk wani application da kake so ya yi aiki idan ka sa datar ka. Idan ka kunna data, za ka ga duk wani application da yake amfani da data, kamar WhatsApp, kamar Facebook, kamar Instagram, kamar YouTube, da duk wani application da yake amfani da data zai fara aiki ne, ko ka buɗe shi ko baka buɗe shi ba. So shi wannan application ɗin zai baka dama idan ba wani application da kake so kai aiki da shi, shi kaɗai ne zai aiki idan ka sa data, idan ka kunna data. So wannan zai taimaka mana wajen hana wayan mu ta ringa riƙewa, waya za ta yi sauri. Sannan zai taimaka mana wajen hana datan mu ta yi saurin ƙarewa. Sannan zai taimaka mana wajen hana batirin mai saurin cajin batir mai saurin ƙarewa na waya. Sannan zai taimaka mana wajen hana mutum ya ganka kana chatting idan baka so ya ganka. Misali, za ka iya kulle shi WhatsApp ko Facebook in ka yi amfani da YouTube. In YouTube kake so ka yi, kawai zai amfani da YouTube. Ba zai baka dama ka yi WhatsApp ba, ba zai baka dama ka yi wani abu ba. So idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku. So shi da wannan application ɗin, za ka shiga Play Store kai searching ɗin shi. So wannan shine application ɗin, za ka sauke shi akan wayarka. Idan ka sauke shi, na sa link ɗin wannan application ɗin a description na bidiyon nan ko kuma a ɓangaren comment, sai ku biyo application ɗin ku sauke shi. Ka sauke shi, za ka shiga. So idan ka shiga cikin application ɗin, zai kawo ka nan wajen. Za ka kashe waɗannan abubuwan, duk bayanai ne ake baka yadda yake aiki. So waɗannan duk wasu application ne na wayana, duk ga su nan a cikin application ɗin. Idan na kunna data, duka waɗannan application za su fara aiki. So kuma kun ga ba kowanne nake so ya aiki ba, yana aiki da background data ɗina, yana ci min ta caji. So za ka iya, idan kana so kulle application kai ya aiki, daga gefen YouTube misali, za ku ga ga alamun duniya, ka taɓa wajen. So idan ka taɓa wajen, daga ƙasa hannun hagu ga wajen on or off, sai ka taɓa wajen. So zai tambaye ka kana so ka kulle ne, ka taɓa OK. So YouTube, ka ƙara taɓa OK. Wannan saboda kunna farko ne. So za ka je ka yi wayannan setting. Bari in je in yi setting na battery optimization. So yanzu YouTube ɗina ba zai yi browsing ba. Bari in shiga YouTube ku gani. Ba zai browsing ba, zai ta yin rolling haka. Ina fata kun gane. Idan ina so ya yi browsing, zan je ne cikin application ɗin na kunna shi. So kun ga yanzu na kunna shi. So idan na dawo na shiga cikin YouTube, zai yi browsing. Kun ga ya kawo ko? So wannan shine. Duk wani application yana so na kulle shi, ta nan zan kulle shi. Idan kuma yana so na kulle duka applications na wayata in kunna wasu, sai ka taɓa gefen dama ɗin nan, ga daga sama ga block all, sai ka taɓa. So duk wasu application na wayata yanzu duka na kulle su. So misali, zan zaɓi waɗanda nake so in yi kawai. Let's say zan yi YouTube, let's say zan yi WhatsApp, kun gani. So duk wanda na taɓa ya dawo fari. So that means wannan shine wanda zan iya amfani da shi da data ta kawai. Duk sauran application ba za su yi aiki ba. Ina fata kun gane. So yanzu zan shiga, kun ga YouTube yana yi lafiya lau saboda na zaɓe shi, sannan WhatsApp ma yana yi lafiya lau. Ina fata kun gane. So a taƙaice, wannan application na Net Blocker shine application wanda yake da mahimmanci sosai a yanzu, wanda ya kamata a ce ka same shi, ka installing ɗin shi a wayarka, saboda zai taimake ka sosai.
Zai kare ka daga ƙarewar caji, riƙewar waya ko kuma background data ya sa wayarka ta zama bata sauri. Kuma idan kana so ka kare chatting, idan kana so ka kare chatting, baka so a ganka kana chatting, misali kana yin wani Facebook ne baka so a ganka a WhatsApp, to za ka yi amfani da wannan application. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon nan. Idan kana da tambaya za ka yi a comment section ko ɓangaren idan kana da wata tambaya za ka yi a ɓangaren comment, mu kuma insha Allahu za mu baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima.